Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mashawarcin siyasa na Bola Ahmed Tinubu ya fito ya ja kunnen gwamnati da yin kira ga 'yan arewa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mashawarcin siyasa ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ya yi murabus kwanan nan kuma babban jigo a ƙungiyar Northern Elders Forum, Dr. Hakim Baba Ahmed, ya bayyana cewa lokaci yana zuwa watanni 6 masu zuwa da 'yan arewa za su bayyana wa duniya irin shugabanci da take buƙata da yadda take so tafiyar da al'amuranta a Najeriya. Dr. Baba Ahmed ya bayyana hakan ne yayin wata hira da aka wasa kai tsaye, inda ya nuna cewa arewa ba za ta ci gaba da haƙuri da irin yadda ake gallaza mata da kuma nuna bambanci a gwamnatin Tinubu ba. Ya ce akwai abubuwa da idanunsa suka gani a fadar gwamnati, idan ya bayyana su mutane da dama daga arewa za su yi nadamar me yasa suka marawa Tinubu baya a zaɓen 2023. A cewarsa, arewa za ta farka gabanin zaɓen 2027 domin ta ɗauki mataki akan makomar ƙasar, yana mai cewa idan wani yunkuri na damfara ko rashin gaskiya ya sake maimaituwa, to lamarin ƙasa zai kai inda ba a zata ba. A ƙarshe, Dr. Baba Ahmed ya nuna godiyarsa bisa damar da ya samu na yin hidima, amma yanzu lokaci ne da zai koma ga jama'arsa domin ci gaba da fafutukar kare muradin arewa. Jawabin nasa na nuna irin rikicewar siyasa da saɓanin tsare-tsare da ke kunno kai a fadar shugaban ƙasa, musamman ganin yadda arewa ke ƙoƙarin sake nazari kan rawar da take takawa na haɗin kan ƙasa da shugabanci.
Har yanzu ban buɗe baki na. Kwanan nan na sauka daga aikin nan, ban fara magana ba, kuma ina da hujjoji na. Amma inda zan yi magana ɗin, za ka ga cewa akwai alaƙa da yawa akan abubuwan da yake faɗi, kamar da can ma kafin ya shiga wannan da ya mun takunkumi. Akwai alaƙa, akwai kamar cewa kamantakewa tsakanin abin da yake faɗi da abin da nake. Abin da nake so in ce, a gaskiya arewa yanzu ita za ta tashi ta kwaci kanta. Wallahi sai mutanen arewa sun gane, sun yi ma kansu karatun ta natsu, sun kwaci kansu da kansu. Su kiyaye mayaudaran 'yan siyasa, su kiyayi abubuwan da zai raba kansu. Duk abin da ya shafi musulmi da kirista da baju da fulani da Mangu da sauransu, a ko ina ne, wallahi ta shafi. Mun taɓa ganin wannan kafin shugaban ƙasa Buhari ya zama shugaban ƙasa, lokacin muna kamfen ɗin shi. Boko Haram na sa bom a masallaci, su sa a coci, su sa a Abuja.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.